Insha Allah, Allah ya saka mu kowa da alheri. Akwai 'yan magana da zan yi kamar guda uku ko huɗu, ki da kuma in sun yawa su kai biyar. Na farko shine waɗanda sun halarci mauludi nan. Na so in yi wani abu, ma'ana in isa gaba, to amma yanayi ya hana. Akan haka ne ɗan dawo baya, wanda yake shine ba komi ba ne, ina a cewa su Ali da Fatima da Hassan da Ali da Fatima da Muhammad da Khadija da kuma uban gayya shi a Abu Talib. Insha Allah na biya musu kujerar umra.
Kamar yadda kuka ji, to ku biyo ni a hankali domin jin haƙiƙanin abin da ya faru da Abu Talib, takwaran mahaifin Imam Ali kuma baffa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, domin girmamawa ga wannan gwarzo bawan Allah, wato baffan manzon Allah. Abu Talib Muktar bana shine Allah ya azurta da samun waɗannan kyautukan albarkacin Maulana Said Abu Talib. Kaɗan daga cikin kyautukan da Abu Talib ya samu daga Sidi Abdulkadir shine shinkafa buhu 2, taliya katan 2, makaroni katan 2, kuskus katan 2, indomi katan 2, biskit katan 2, tare da alewa ita ma katan 2, sai turare mai ƙamshi. Sannan an yi wa Abu Talib kyautar dallele sabon babur. Bugu da ƙari, kamar yadda kuka ji a farko, Alhaji Abdulkadir ya yi wa Abu Talib alƙawarin zuwa aikin umara, bi ma'ana ya biya masa zuwa umara ya je ya gaida kakansu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan damƙawa Abu Talib makullin babur, an ba shi babur ya zagaya filin da ake gabatar da maulidin manzon Allah domin nuna farin cikinsa. Kamar yadda kuke gani, za ku ga yadda aka lulluɓe Abu Talib ana ta zazzaga masa ruwan kuɗi albarkacin Sayyid Abu Talib baffan manzon Allah. Za ku ga Sidi Abdulkadir sarkin baƙi, wanda shine ya wannan gagarumar kyautar, yana ta fellawa Abu Talib kuɗi bandir-bandir, a inda sauran masoya manzon Allah, masoya Sayyid Abu Talib suka biyo baya, aka rufe Abu Talib ana ta zazzaga masa ruwan kuɗaɗe. Idan ba ku sani ba, duka an yi wa Abu Talib haka ne domin ya ci sunan Abu Talib baffan manzon Allah kuma mahaifi ga Imam Ali alaihi salatu wassalam.
Iyalan annabi, tun da na san ku ba zan iya canza mazauni ba. Iyalan annabi, na zaɓe ku, ba zan daɗa zaɓar kowa ba. Iyalan annabi, babu abin da na nema kuma ba ku yi mun ba. Iyalan annabi, ku kuka mun haka, ni ban raɓu da kowa ba. Iyalan annabi, kun saba yi muni kyauta ba dan na kai ba. Iyalan annabi, ci na sha na ku ne, ba wani yayi mun ba. Iyalan annabi, ba suturar da na saba ku kuka samun ba. Iyalan annabi, ba na nema gun kowa in ba ku ba. Iyalan annabi, ku tausaya mini dan kakan ku farin duba. Iyalan annabi, dan Allah dan annabi, ba dan na kai ba. Iyalan annabi, ku agaza mini, ku tausaya mini dan rabba. Abinda mutum zai mun ku hana shi, ku yi mini naku, ina tuba. Ina ƙaunar kwasan da Husaini da Faɗi malam mazan fama, da jagoran ku Muhammadu wanda da shi Allah ke alfarma, da wanda ya bi ku da gaske ya ba ku wilaya masu hannun dama. Ba zan so wanda ya bar ku ba ya ahalin da suke taraban barma.
Bayan kammala waɗannan gagarumin kyautukan ne tashar UG Channel TV ta tattauna da Abu Talib Mukhtar, wanda ya sha ruwan kyaututtukan nan ciki har da kujerar Maka. Ga dai yanda firar tashar UG Channel TV ta kasance tare da Abu Talib.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko masu kallon mu za su so su ji sunanka.
Sunana Abu Talib Muktar.
Na'am malam, Wannan rana ce ta maulidin shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Sidi Abdulkadir ya shirya ke shiryawa duk shekara. Wani ma ya shirya wannan maulidi wanda gama a wurin yanzu haka kuma ka samu halatta. Shin a wurin wannan taron maulidi da me aka karrama ka?
To, an karrama ni da kujera hajji, kujera umra kenan. Shi a babban jin daɗi yana farin ciki na, domin zan kai ziyara wurin da nake son zuwa. Ban son dama ina son kahin rayuwata ta ƙare Allah ya nuna min na ta wurin kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau kuma ga Allah ya kira, Allah ya kaddara lokaci yayi. Allah Ubangiji ya cika mai guri ne, Allah Ubangiji ya taimake shi ya mai tsari, Allah Ubangiji ya ƙara arziki. Wannan bawan Allah, Allah Ubangiji ya saka mai da alkhairi. Na gode sosai.
Shin kimanin kwanaki nawa ko watanni nawa ko shekara nawa ka ɗauka kana gurin son zuwa ka ziyarci shugaban halitta?
Tun lokacin da Allah ya kaddara na samu hankalin kaina, na fahimci cewa ga hanya ta addini ta ƙwarai wadda nake samanta, tun lokacin nake da ƙudurin zuwa Madina inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma yanzu insha Allah lokaci yayi, Allah Ubangiji zai cika mana lokacin nan ya kai mu lahiya mai shi mu lahiya. Ina godiya sosai.
Shin bayan ita kujerar umara da akwai wani abun kuma da aka karrama ka da shi?
A ga mashin, ga zahiri. Mashin aka bani da buhun shinkafa guda biyu da taliya da sauran kayayyakin dai alkhairi da suke da matuƙar yawa, kuma ina godiya sosai.
Shinkafa ƙwara biyu koko?
Eh, shinkafa buhu biyu ne da taliya katun biyu da cingam da alewa haka da biskit. Na dai gode sosai, kaya dai ne da yawa dai da shadda ka ganta da abubuwa dai ga sunan dai ga hannuwa na gode sosai.
To shin wani irin farin ciki kake ji?
Ai ni ban ma san me zan cewa ba, kawai ina dai godiya da Allah, domin Allah ne yake komai lokacin da ya so. Kuma ina godiya, ina godiya, Allah ya ƙara sada mu da soyayyar Fadima alaihi salatu wassalam.
Shin kafin ka zo wannan wurin ka yi tunanin za a yi maka wannan kyautai?
Gaskiya ban taɓa tunanin haka ba.
Kwata-kwata ba ka yi tunani?
Kwata ban yi tunanin haka ba. An dai gayyace ni kuma na amsa kira, na zo daga Sokoto na zo kuma. Amma insha Allah yau dai kan abin da na gani dai kan ban taɓa tunanin shi ko a mafarki ban taɓa tunanin wannan abu zai faru.
To masha Allah. Shin wani kira ko fata kake yi ga al'umman musulmi wanda su suna ganin maulidi wani abu na daban, shin suna ma ganin biɗa ce, annabi bai ba, bai ce a yi ba, abu ne mai kyau, abu ne a mara kyau afwan, wanda kai yanzu gashi dalilin wannan maulidi na fiyayyen halitta an baka kyautar kujerar umara, ga mashin, ga shinkafa da sauransu. Shin wani kira za ka yi ga irin waɗannan mutane masu wannan duba?
Ni dai abin da kawai zan ce, Allah ka shirya mu, Allah Ubangiji kamar yadda su ka hanyar daidai in suna da rabon shari'a. Allah ya fi ni sanin komai, kuma ilimi kogi ne, a tashi a je makaranta a nemi ilimi kafin ka san abin da kake yi. Wallahi ba sallah kawai ce ibada ba. Kula.
To masha Allah, daga ƙarshe wani fata kake yi ma shi wannan babban bawan Allah da ya ainihin gwangwaje ka da wannan kyaututtuka?
Ba ni da abin da zan ce sai fatan alkhairi da addu'a, Allah Ubangiji ya tafa mishi ya fi haka, Allah Ubangiji ya sa a waye gari iri na guda 20 ko 50 yana iya tura Saudiya. Allah Ubangiji shi dafa mishi ya ƙara kusanci, ya ƙara kusanci ga Sayyidina Rasulullahi.
To masha Allah, mun gode, Allah ya saka da
UG Channel TV ba mu tsaya nan ba sai da muka yi fira da uban gayya, wato Sharif Sidi Abdulkadir, a sashen da muke tambayarsa akan abin da ya ja hankalinsa akan yin wannan kyauta ga mai suna Abu Talib. Ga dai abin da Alhajin Allah ya ce.
Alhaji, akwai abin da ya shafi biyan duk shekara ana karrama mai suna Abu Talib, wanda ta kai da wannan shekarar shi Abu Talib din Allah ya azurta shi da kujeran Makka da sabon babur da kuma kuɗi da sauran kyautuka. Me ya ji hankalinsa Alhaji suka zaɓi wannan suna na mai suna Abu Talib suke karrama mai suna?
Ai ba hankali ba ne. A musulunci ya fi kowa ba addini gudunmuwa. Shi ya ba manzon Allah kariya ta gabas da yamma, kudu da arewa. Sannan ƙari da ƙarau, ni ga ne Allah ya nuna min ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a bacci na. Manzon Allah yake ce min wanda yake son ya san mahaifina da gaske sai nuna min Abu Talib. Yawa, saboda haka kaga wannan sabanin abin da suke faɗi ne. Yawa, shine insha Allah.
Wannan shine abin da Sidi Abdulkadir ya ce a yayin da muka tambaye shi. Abin da nake so masu kallon mu su lura a nan shine wannan kyautukan da aka gabatar ya faru ne a wajen katafaren maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Sharif Sidi Abdulkadir yake gabatarwa duk shekara. Wannan karramawa da aka yi wa Said Abu Talib ɗaya ce daga cikin karramomin da aka yi. Ku ci gaba da kasancewa da mu, za mu kawo muku dukkanin karramawar da aka yi ɗaya bayan ɗaya a wajen wannan katafaren maulidin da yake gabatarwa duk shekara. Sannan kuma Sharif Sidi Abdulkadir duk shekara yakan karrama Abu Talib, ya ɗauki nauyin karatun wasu. Insha Allahu za mu kawo muku adadin Abu Talib ɗin da aka karrama, kuma insha Allahu za mu kawo muku firarrakin da za mu yi nan gaba da Abu Talib ɗin da aka karrama a shekarun da suka gabata. Insha Allah wannan ƙarshen rahoton kenan tare da Badar Rabi'u Mai Sufi daga tashar UG Channel TV. Sai an ku.